Dijangala, babi na 8.
Haka aka yi ta zaman makoki har na tsawon kwanaki 7. Gajiyar ta ce wa mai gari tana da magana. A zo a rabiyar gado, amma fa wani hanzari ba gudu ba, mai rasuwar nan kafin rasuwarsa ya ce ya bar wa Mudi gidan nan wai ya yi aure ya zauna. A razan na juya ina kallon ta, yaushe suka yi haka? Allah ya saka masa. Yan zaman makoki kowa ya shiga tofa albarkacin bakinsa. Mai gari ya gyaran murya, to Salamatu, hakan yayi, amma ina rubutaccen kyautar da yayi? Yau wani rubutu? Malam ya iya rubutu ne? Kai ma mai gari da tsohon gini bibinka. Ta yaya Bashari zai iya rubutu? Mai gari ya yi murmushin takaici yana gyara rawaninsa. To ina shaidu? A gaban wadawa aka kyautar? Gajiyar ta so su kai tana zara idanu. Daga ni sai shi aka yi haka, zan yi ƙarya ne? A sha yaushe zan ƙaryata ki a matsayin matarsa? Kawai dai ina irin wannan babbar kyauta haka ya kamata a ce akwai ta a rubuce ko an yi ta gaban shaidu. To dai na baka ta raba ka da kayanka, wannan gida dai na Mudi ne. Gaskiya bai ba da ba, domin ko gaban alkali saki abin da zai sanar da ke kenan, saboda haka ke haƙuri kawai, domin Mudi ma ai ba dan cikin sa ba ne. Salamatu, ya za a yi gadiyar cikin sa duk duniya ita kadai ce jal a ce ya tsallake ta baiwa agola kyautar gidansa sukutum? Wannan magana ba ta kama ba ce, ke haƙuri, gado dai yau zuwa gobe za a raba shi. Ke kina da tumunin takabansa, ita kuma diyarsa tana da gadonsa, za a raba ko dan saboda a soke masa nauyin da ke kanta. Gajiyar ta dira tsallan albarka ta shiga tsunduma mai gari a shari'a tana karkada masa hannu. Mai gari ya murtuke fuska ya fice, mabiyansa na bin sa a baya. Ba jima dangin umma na suka zo, domin sai jiya aka sanar musu. Sun yi mamakin ganin girma na, ni kuwa na shiga raba idanu ina bin su da kallo. Yan gayu ne sosai wanda suka shaƙi ilimin boko da na addini, sun jima sosai kafin su tafi. Bayan sun dire mana kayan abinci far suka ce za su dawo nan ba da jimawa ba. Bayan rasuwar baffa da wata 2, abubuwa da dama sun faru, kamar raba gadon baffan mu da aka yi. Gajiyar ta samu gidan da muke ciki a matsayin tumunin ta kabarta, ni kuma gado na shine ragowar gonar baffa guda ɗaya da ke bayan gari. Tunda ta samu gidan nan ya zo a gadon ta, na shiga uku. Shiga 100 fita 100 sai ta min gori kamar ba ubana ne ya rasu ta gada ba. Ta rata kawai nake, kullum cikin addu'a nake, Allah ya nema min mafita kawai gaba za ta yi. Da na sani. Haka rayuwar ta ci gaba da garawa, kullum ta Allah sai na zubar da hawayen rashin iyaye na. Abincin da yan uwana umma na suka kawo min mata sayar da rabi ta buye wasu. Ina cikin ɗaki ina kwance wajen 12:30 na dare na jiyo an buɗe asabarin da ke jikin ƙyauren ɗakin da nake. Na nemi cocila na rasa, da ƙyar na ganta a gefen hijabi na. Waye? Ni ne nan. Kwantar da hankalinki, ko haɗin kai kawai zaki bani na miki alƙawarin komai. Ta muryarsa na gane ko wane ne. Torchlight na kunna na haske shi. Mudi, me kake yi a ɗaki na daren nan? Kasa magana ya sai kiciniyar cire riga da ya je fireyo kaina. Na mike da sauri ina zura hijabi na. Mudi, me ya hakan? Ki yi shiru dan Allah, wallahi zan miki duk abin da yake so. Murya na rawa na shiga bashi haƙuri ina damƙe hijabi na yau kaina ya fincike zanin jikina. Wayyo Allah na gaji yalle ban ƙara sabo ya taku biyar rufe min baki. Ki saurare ni yan mata. Ga ki da kayan aiki a tare da ke, kar ki zama mai duhun kai mana. Yayana ne fa kai Mudi, uwa muka raba. Uba kuma kowa da nasa, kin gane ma'ana ba mu haɗa jini da ke ba, dan Allah kar ka lalata min rayuwa Mudi. Ina ta ƙoƙarin ƙwace kaina, shi kuma yana ƙoƙarin cire min hijabi. Kafata na sa tattake na dirka masa ita a gabansa. Ya tsuguna ya riƙe wajen da hannu biyu yana matsa idanu. Fica ne da sauri ina kiran gajiyar da mamaki na hange ta a ƙofar ɗakin tana laɓe, tana gani na ta dube ni ta haskaya min fitila. Haɗin baki ne ko kuwa so take na lalata ni ta min sharri da hakan? Ficewa ne da sauri ban bi ta kan riko da take ba. Da tsakar daren nan na tafi gidan mai gari. Ɗakin ummi ta matarsa na shiga bayan an min kiso, na shaida mata komai. Wajen kwana ta bani ta ce na kwanta, da safe za ta sanarwa mai gari. Washe gari kiran sallar farko na asuba sai ga gajiyar da ta zo gidan mai gari ta faɗa masa ƙarya da gaskiya. Mai gari ya kira wani da Mudi aka ce kowa maimaita abin da ya faru. Lalle Mudi ya ban mamaki, ya murtuke fuska ce shi wallahi bai shigo gari ba ma sai safiyar yau. Na ci kuka sosai bayan tafiyar sa. Mai gari ya ban haƙuri ya ce ya san ni ce mai gaskiya. Kwana na 10 a gidan mai gari kafin na koma gidan gajiyar la a ɗarure. A kuma satin da jarabawar mu ta fito sai ga malama Mardiya har gida ta kawo min nawa. Hakika na gode wa Allah domin ban taɓa kawo result ɗina zai yi kyau haka ba. Ban ɓoye wa malama Mardiya komai ba, na shaida mata. Ta ji rasuwar babba mu kware matuƙa. A ranar ta sa na shirya muka je birni na zan jarabawar JAMB ta shiga jami'a, sannan ta sa ni a mota na dawo gida. Tun da dawo gajiyar da ke hantara ta tana yada min magana kan naji yawon ta zubar, ni kuma murna nake na zan jarabawar shiga jami'a. Na ce gurbin mascom a jami'ar da ke birni, Allah sa ina da rabo amin. Haka rayuwa ta yi ta garawa, safiya ta zama rana, rana ta zama yammaci, yammaci ya zama dare. Na ci jarabawar shiga jami'a karo ta farko, na samu gurbin jami'ar nan ma malama Mardiya ta sake ɗauka na ta kai ni na zana ta biyu, wato first Alhamdulillah, Allah abin godiya, kamar da wasa ita ma ta fito na haye cikin haka 'yan uwan umma na suka turo da maganar za su turo a tafi da ni na koma wajen su. Gajiyar ranar wuni ta yi tana bakin rai. Na fita kitso na dawo na tarar ta yi wa kayana fata-fata. Na kira Malama Mariya na yar wayata mai tocila, na shaida mata komai. Ta ce na yi haƙuri domin ba fi masifa na daina ba ko kaɗan, kawai dai na girma na ƙara sanin yadda rayuwa take. Da irin mungun bakin da take yi min na san ba zai taɓa kama ni ba domin mahaƙurci mawadaci ne. A satin na wanke kayana ta tas na goge na zuba a Ghana must go. Gajiyar da ta wuni tana harara ta. Na shiga ban ɗaki na fito na ga igiyar da na shanya underwears ɗina an yanko ta, kayan sun zube tamkar an barbaɗa musu toka ma. Dauke su na yi na sake wankewa saboda bana son neman magana. Ana sauran kwana 2 na tafi. Na zazzaga ya ko ina a karkarar mu, duk gidan da na sani na shiga na yi masa sallama. Mai gari ya siyar min da gona ta, ya aiko min da kuɗin, ya ce na sai kayan aure a birni. Na nannaɗa kuɗin a cikin kayana. Ranar da zan tafi ina duba kayan na nemi kuɗin na rasa. Na fito tsakar gida na hangi gajiyar da Mudi sun tasa jarida cikin tafal tsire ne suna ci. Gajiwa ya ɗaukar min kuɗi na a cikin tamkar na zuba mata ruwan zafi haka ta miƙe tana surfa masifa. Kuma wallahi su ne suka ɗauka. Na girgiza kai kawai na koma cikin na ɗauko jakata daidai lokacin da direban da aka aiko ɗauka ta ya shigo yana cewa na fito. Ga annan ina zuwa, na faɗa masa, ya gyaɗa kai ya fice bayan ya kinkimi jakar kayana. Duba na na mayar kan gajiyar da Mudi. Shekara da shekaru tun ina hankanuwa har na mallaki hankalin kaina baki daina kwantatawan ba. Kin uzura wa rayuwata, kin sa cikin hukumar rayuwa, san ba kya son ganin ci gaba na sai dai lalacewa ta. Ke da ɗanki ko ka haɗa baki don ya raba ni da martaba ta, Allah ya tsayar da ni. Alhamdulillah na rabu da iyayena da suka kawo ni duniya lafiya. Sharri ɗan aiki ne, duk inda zai zaga sai ya dawo wajenka. Shin wannan bai ishe ki ishara ba? Ki sani kwakwalwar yaro ba ta manta duk abubuwan da aka yi mata. Ki saurari dawowa ta durbin, za ki sha maɗaukakin mamaki mai wuyar fassarawa. Ina gama magana na ficewa ta na bar su a sandar kamar shekararren kankara. Direba ya buɗe yin mota na shiga makaɗau hanyar birni. Wannan ce rana ta ƙarshe da na sake saka dumfur a idanuwa na. Muna ta wuce dajin Allah, bishiyoyi ga sunan a jere da manyan duwar wasu. Allah gwanin hikima. Ya Allah ka sa na shiga birni a sa'a. Ina kammala addu'ar na shafa a fuskata kafin na janyo carbina na shiga azkar na yamma, na faɗa kogin tunanin yadda zan yi rayuwata ta biyu. Kano State, Dr. Ismail Muhammad Singa Residence. Ainihin labarin yanzu za mu tsoma kafa cikinsa. Kano State. Abin ga rashin sabo ga ƙauyanci da yake ɗawainiya da ni tunda muka fara tafiya ina kalle kalle har barci ya ɗauke ni, ban farka ba sai da aka shigo garin Kano. Na gane mun shigo ne ta hanyar ƙoƙarin da na yi na karanta signboard da aka rubuta "Welcome to Kano". Na gyara zama ina ta kalle kallon abubuwa na burgewa da ke kan titi. Yadda ƙwaryar birnin Kano ta cika shine zai tabbatar maka da cewa wani abin ake yi mai matuƙar muhimmanci saboda ɗimbin mutane ta ko ina ba masaka tsinke. Na kasa yin shiru tun ina leƙa ta gilas ɗin windon har na ce da direba ya zuge min na dinga leƙa kafin na tambaye shi me ake yi a can ɗin. Manta na yi da wannan naɗin tubanin ceremony da ba mu biyo ta wannan hanyar ba. Wallahi wani matashin saurayi za a naɗa sarki, shi sa kowa ya fito ya gane wa idanuwansa, ba sai an bashi labari ba, gashi nan duk an cika mana garin. Cikin mamaki na ce, "Kai, sarki fa kace?" "Kware kuwa, ke ba ki ji bushe-bushen abin sarauta ba?" "Walla ban ji ba, kaɗe kaɗan dai kamar ake yi. Dan Allah ka kai ni na gano naɗin." Yayi saurin cewa, "Kai yo, kafin mu kutsa cikin mutanen nan ai aiki ne, ballanta na kuma ƙara sa wajen rumfar naɗin. Ki yi haƙuri, wata rana zaki gan shi idan ya fito ko da sallah ne." Na jijjiga kai alamar na gamsu. Ban damu da ganin sa ba, dama mu wucewar mu gida. Na san dai irin naɗin sarauta ne kamar na ƙauyen mu lokacin da aka naɗa sabon hakimin Alfindi, ba zan manta ba, har can muka tafi a ƙasa gano wa idanuwan mu sabon hakimi. Kai, birni da girma take, na ba idanuna haƙƙinsa sosai kafin mu ƙarasa gida. Dr. Ismail Muhammad Singa Residence. Kai tsaye wata unguwa na ga mun nufa mai matuƙar tsari. Gine-gine ne, wannan yana cewa ɗan uwansa ba ni guri. Dr. Ismail Muhammad Singa Residence nan ne inda direban ya shiga ya yi hon a ƙofar wani katafaren gate wanda ya amsa sunansa. Mai gadi ya buɗe maka shiga. Compound ɗin kaɗai abin kallo ne, yadda ake ƙawata harabar gidan da shushe-shushe na burgewa. Ga manya da ƙananan motoci tamkar kamfanin sa aka zo. Kala kusan shida baki na sake ina kallon aljannar duniya. Direba ne ya katse min tsantsar mamakin da ya addabi kwakwalwata inda ya ce mu je cikin gidan. Ya yi gaba ina bin sa. Shi kamar wata jelarsa. A bakin wata rantsitsitsiyar ƙofa muka tsaya, na ga ya sa yatsansa tare da danna wani abu ya yi ƙara. Ba da ɗaya muka ga an buɗe ƙofar, yau shiga da baƙuwar wajen mami.
Direban ya yi wa wadda ta buɗe ƙofar maganar wacce 'yar aiki ce a cikin gidan. Tunda na saka ƙafata a cikin na ji wani sanyi yana buɗe kayan jikina. Na shiga cikin tsokata ta matsa jiki ina sake kuɗin don ban saba jin irin ta ba. Katon falon tamkar a fim ɗin Indiyawa. Ina kallon yadda take hawa da sauri da sauri, ba ma ta tsoron faɗowa ita, sai da ta haye sannan ta juyo ta gani tsaye ina hangenta ta ce, "Taho mana mu je." Cikin zaro ido na ce, "Ni? Yi mana, da wa nake yin maganar?" Na haɗiye miyau tare da sun koyar da kaina ƙasa da alamar ‘yar uwarsu ce, ganin tana da faɗin rai. Ni dai ba zan iya ba. Ba za ki iya mene ba? Hawa inda kike so na zo. Oh, so kike na zo na goya ki na ɗora ki ne? Na yi saurin girgiza kai nufin a'a, amma har lokacin ban ji zan iya hawa ba saboda tsananin tsoro. Ta juya a fusace tana masifa tamkar wacce ta yi mata mungun laifi. Ni kuma tsakanin da Allah ji ne ba zan iya hawa ba, ina ganin tamkar zan gangaro saboda santsin tiles da yake ta sheƙi. Ina tsaye sai ga ta sun fito da matar gidan wacce na ji suna kira da mami. Ta kalle ni tare da cewa, "Dije, hawo mana." Na haɗiye ƙaƙƙauran miyau saboda shiga tashin hankalin yadda zan iya hawa benen. Ba zan iya ba wallahi, na yi magana a sanye. Oke Jummai, je ki riƙo mata hannunta. Ta taho tana zuba min harara ta riƙe min hannun dama na, yayin da ni kuma na riƙe ƙarfen benen da hannun hagu muna hawa da ƙyar. "Ki saki jikinki Dije, babu abin da zaki ji," cewar mami. Haka na hau ina riƙe da Jummai wacce ke ta faman yi min dariya ƙasa ƙasa. Ina haihuwa kuwa na zauna ina sauke numfashi da ƙyar. Mami ta riƙo hannuna muka ƙarasa falon tana ta dariya ita ma. Ganin yadda nake ta kallon tsarin falon ya matuƙar firgita ni dan ya ci uban na ƙasa komai da komai. Muna nan zaune sai muka ji muryar mutane suna hawowa benen da gudu ko tsoro ba sa ji. Yan mata ne su bi sanye cikin dogayen riguna. "Washi mami, mun gaji," ta ce da su. "Gajiyar ce ta hana ku ganin bakuwa ko?" Duk sai suka tashi suna ta kallo na a tare. Na yi saurin sun koyar da kaina ina wasa da hannuna. "Dije ko?" suka yi maganar cikin alamun tambaya suna sake kallon mami. Ta gyaɗa musu kai tana murmushi. Ayya Allah sarki Dije, ya haƙurin baffan ki? Hawayen da yake shirin zubo min suka yi saurin komawa saboda bana son zubar su. Da Ra'ifa ta ce min kuka na azaba zai ƙara wa iyayen nawa addu'a zan dinga yi musu. Na ce da su, "Alhamdulillahi, na gode." "Haba Dije, meye na godiya? Mun so zuwa gaisuwa Allah bai yi ba, sai kuma Daddy ya ce ai ɗauko ki zai yi ga baki ɗaya ki dawo nan gida. Welcome Khadija, mun yi farin cikin zuwan ki cikin mu kinji." Ɗaya daga cikin su ta yi maganar cikin nuna kulawa. Ta ƙara maganar da cewa, "Ni suna na Hamida, ni ce babba a gidan nan, sai sista ɗita wato Shukura 'yar auta kenan, ba tare aka haife mu ba. Na ba ta shekaru 2 amma kin ga kanmu ɗaya saboda tsawon kafa gare ta." Duk aka yi dariya yayin da ni kuma murmushi na sake dan ji nake wata iri da ni. Duk baki na da rashin kunya ta ji na yi ina mungun shakkar mutanen gidan. Gashi dai ba su nuna min kyama ba, suna nuna kulawa a gare ni, amma a lokacin na kasa sakin jiki kamar wacce aka yi wa ture na rashin walwala. Daga nan mami ta ce su tafi da ni ɗakin su na yi wanka na zo na ci abinci. Shukura ita ce ta kama ni muka nufi ɗakin su. A nan na ga aljannar duniya, wato yaran yan gata ne na bugawa a jarida. To Dije, ga toilet nan ki shiga, akwai ruwan zafi a hita. Ban san mene hita din ba, kuma ban tambaye ta ba. Haka na ijiye carbin hannuna, dama na bafana ne na ɗauka domin ya zame min madubi da zan dinga gani ina tunawa da shi. A zahirance na buɗe ƙofar na da suka nuna min sai da na kasa shiga don ban ga alamar cewar ban ɗaki ba ne. Dije shiga mana, tamkar wacce za ta saki kuka haka na yi magana. Ban ga ban ɗakin ba, ikon Allah, ga kina a kusa da ƙofar kin buɗe. Ɗaki ne fa. A sai kai na ji sun kwashe da dariya, abin ya bani haushi. Na dawo na zauna akan wata kujera da na gani a cikin ɗakin ina ta turo baki. Hamida ta juyo tana kallo na ta ce, ban ɗaki ne wallahi Dijiya, za a yi mu kai ki ɗaki. Mu je ki wanka a ciki, zo ki gani da nuna miki. Ta shiga sannan na bayan ta. Shukura na daga bakin gado tana ta dariya ta kasa yin shiru saboda keta. Hamida ta kunna wani guri ruwa ya zubo cikin wani abu mai ɗan zurfi da kuma tsawo, da alama ruwa ake tana da tanada a cikinsa. Naji tana cewa, idan ya kusa cika sai ki kashe nan wajen, zaki ga ruwa ya daina zuba, sannan sai ki cire kayan ki ki shiga cikin ruwan sai ki yi wankan, ga sabulu nan da soso ki yi amfani da shi. Jakar ubancan kai yasa cikin wannan uban ruwan zan shiga sai ka ce wata kifi ko kwaɗan ruwa. Duk su kuma suka sakin dariya suka yi, don ita Shukura har da hawayenta tsabar dariya. Na kalle su cike da jin haushi ina turo baki tare da yin gunguni ina zagin su a raina. Me na dariya bayan maganar gaskiya na faɗa, banda rainin hankali su kawo guri har da madubi da mayuka shegen jarkoki da malama Mardiya take matsowa ta shafa shine za su ce min toilet ne. Hamida ta fita ta kira mami suka taho tare. Kin ga kira ni kina ta faman dariya, menene wai? Mami, wallahi Dije dai ta ki shiga cikin toilet, wai ɗaki ne kuma ta ya za ta shiga cikin ruwa kamar wata kifanya ko kwaɗuwa. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.